Ina da abinci in mata, sannan ina shaha mata abin ga sabon rab ne da mai na sanyi, saboda ta ce min ba ta da lahiya, gwiwoyinta na mata ciwo. Sannan kuma sannu sannu, kwana ɗaya kwana biyu, shaiɗan ya gitta mana. Shi kenan ne ina shaha mata, ta ce ita yunwa ta kaji, ba ta ci abinci ba. To na je da masa da kuma garin rogo, sai na zuba mata masa rabi, ta ci ta ƙoshi, ni kuma na ci rabi. Sai na kuma na zuba mata garin rogo, na ba ta 300 ta tahi gida.
To bayan ta ci garin rogon da masa, sai kun ka yi?
Sai ta ce ita dai ba ta da lahiya, ina iya aurenta? Ni ce to in Allah ya yi ke mata ta ce, to don me zan ce ba aurenki? Shine sai ni ce to kuma kin ce ba ki da lahiya, ya za a yi ma in abin ga in ɗan gwada abuta? Na yi zuwan ta uku ina abin ga gwada tsakanin da Allah.
Kana mi?
Ina gwada.
Wacce rashin lafiya ta ce tana fama da ita?
Ta ce tana fama da abin ga ƙwaƙwalwa, sannan kuma zuciyarta wataran tana mata ciwo.
To gwajin menene ka yi?
Gwajin ɗan alƙalami na.
To da ka gwada, me ka gani?
Da na gwada kawai ta ce min ita ciwo ta kaji. Shi kenan da ta ce min tana jin ciwo, ni ce to a tunda ciwo kika ji a bani.
Kamar Kamar
Bari in bani.
In ni zo sai ya ce in shiga ɗaki na, in ni shiga sai ya ce in ebe rigata ya shafa min sabon rai ya min addu'a. Na aza haka nan ɗai zai min. Sai ya ce wai in ebe wando na ya gani in mahaihuwata na yi. Sai in ce gaskiya ni ban taɓa ganin haka ba. Sai ya ce na Allah in ebe ya gani. Sai in ebe, sai ya sa in ce zahi nika ji ban so. Sai in aza kuka ya ce babu zahi, hala ni ban jin daɗi. In ce i ni ban jin daɗi. Sannan ya ƙyale ni.
Dangance da yanayin tahiyarta da zamanta, da irin in tana tahiya tana yin ta ba daidai ba. Kuma wurin zama in za ta zauna, mamakin ta zauna tsakiya sai ta zauna karkace. Sai ina ce mata halan ba ta da lahiya. Ta ka gaya ma ai wannan wanda ya zo wurina ya ce yana son ta, to shi ne yanzu yana mata addu'a, yana shaha mata sabarar. Daga nan ne ya ce mata to ta bari ta yadda da shi. To shi ne sun ka haɗu tare da shi da ita, yana iskanci da ita.
Ya isa aure, ya mallaki hankalin shi, yana da sana'a yi. Ita yarinya ai yar karamar yarinya ce, bata saurayi wata yarinya, illa dai salo ne ya zo ma uwayenta shi na yaudara. Na biyu, ko da ta isa aure, na uku amin, ita ai ba ta da hankali, tana da fama da matsalar ciwon ƙwaƙwalwa. Kaga magani aka nema mata, kuma wannan ciwon koyaushe yana iya kawo ma mutum da hankali wanda adda shi, ko kuma ya rasa ma me yake yi. So
Me ya sunanka?
Sunana Halilu.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 28.
A ga wannan baiwa Allah, an ce wani abu ya shiga tsakaninku da ita, me ya shiga?
Eh, na furta ne ina son ta, na je na faɗa ma mahaifiyarta.
Ita shekarunta nawa?
Ita shekarunta 14. Na je na ce ma mahaifiyarta ina son ta. To shine ana nan ana nan tana yi, tana talla, tana zuwa ɗaki ɗaki na wuri na, tana tambaya ta ina da abinci in mata, sannan ina shaha mata abin ga sabon rab ne da mai na sanyi, saboda ta ce min ba ta da lahiya, gwiwoyinta na mata ciwo. Sannan kuma sannu sannu, kwana ɗaya kwana biyu, shaiɗan ya gitta mana.
Shekarun ku nawa da ita?
A'a, ban mu shekara ba.
To ina kun ka haɗu da ita?
A nan ne a wajen abaga.
Wajen kasuwancin?
Wajen hanyar abaga garejin Melena.
Kai sana'ar mi haka yi?
Ni sana'a ta kilina.
Kilina?
Mm.
Kilina na mi?
Na asibiti.
Wace asibiti?
Asibitin Farida.
To a kai daga kilina, me haɗa ka da ta zo a gidanku ne ta zuwa ko kuma inda haka kwana ne?
Inda nika kwana ne gidanmu.
Eh?
Inda nika kwana ne.
Ita kacce mi ta saya?
Goro.
Goro.
Mm.
To.
To in ta shigo ɗakin ka, daga kai sai ita kuka kasancewa ko kuma dai da kai da abokanka?
A ni ɗaya ne.
Hmm?
Daga ni sai ita.
To me taka cewa ka shaha mata?
Cewa ta ita jikinta na mata ciwo, gaɓaɓɓunta da kuma zuciyarta, ina shaha mata sabon rab ne da wani magani na abuga famfo.
Famfo shi aka shaha mata.
Mm.
To gidansu ɗebe kayan take ka shaha mata koko ne?
Eh, ɗebe rigarta ta kai in shaha mata.
Ta zama daga ita ɗaya sai ɗan zani.
Ɗan Eh, zani.
Ko rigar ma ba ta da ita?
Eh, ba ta da rigar mu.
Sai ka shaha mata.
Mm.
To ba ta da mahaifa ne ko ƴan uwa?
A tana da mahaifiya.
To me yasa ba ta zuwa su shaha mata?
To ni dai ita ta zo ta ce in shaha mata.
To so nawa tana zuwa kana shaha mata sabon rabe?
Wani abu. Gaskiya aƙalla zai kai sau uku.
So huɗu?
Uku.
So uku.
Mm.
To da ka zo za ka shaha mata famfo ɗin, kai baka ji komi ba?
Gaskiya gabana dai na ji yana faɗuwa.
To daga nan sai me ya kasance?
Shi kenan ne ina shaha mata ta ce ita yunwa taka ji, bata ci abinci ba. To na je da masa da kuma garin rogo, sai na zuba mata masa rabi ta ci ta ƙoshi, ni kuma na ci rabi, sai na kuma na zuba mata garin rogo na ba ta 300 ta tahi.
To bayan ta ci garin rogon da masa sai kun ka yi?
Sai ta ce ita dai ba ta da lahiya, ina iya aurenta? Ni ce to in Allah ya yi ke matata ce, to don me zan ce ba auren ki? Shi ne sai ni ce to kuma kin ce ba ki da lahiya, ya za a yi ma in abin ga in ɗan gwada abuta? Na yi zuwan ta uku ina abin ga gwadawa tsakanin da Allah.
Kana
Ina gwadawa.
Wacce rashin lafiya ta ce tana fama da ita?
Ta ce tana fama da abin ga ƙwaƙwalwa, sannan kuma zuciyarta wataran tana mata ciwo.
To gwajin mene ne ka yi?
Gwajin ɗan alƙalami na.
To da ka gwada me ka gani?
Da na gwada kawai ta ce min ita ciwo taka ji. Shi kenan da ta ce min tana jin ciwo, na ce to a'a, tunda ciwo kika ji a bari. Bari in bari.
Kamar gwadawa kamar me? Kai ka gwada ta ko kuma kai ta gwada ka?
A'a, ita ta abin gani in gwada bi ma'ana.
To dama akwai wata ƙila jayayya da kuka yi ne?
A'a, gaskiya ba wata aƙidar jayayya da mu.
Ba wai aƙidar jayayya ba, ƙila irin cewa ƙila kai ka hi ƙarfinta kuma ta ce ta hi ƙarfinka.
A'a, ba mu taɓa wannan ba.
To me ya kawo maganar gwajin?
To gwajin gaskiya, maganar gaskiya sharrin shaiɗan ne ya kawo wannan. Dan a rayuwata ban taɓa sa ran ma zan yi wannan abun ba ballantana. Kawai sharrin shaiɗan ne ya gitta mana.
To ita ta ce ka gwada ko kai ka ce bari ka gwada?
Eh, ni na ce in gwada, sai ta ce eh to ta yadda, zo zo mu yi. Kawai sai ta abin ga.
Sai ta kwanta. So nawa ka yi gwajin?
So uku ne na ce ma.
To so nawa ka shige ta?
Ban gane ba, kamar shiga kamar.
Ka shige ta wurin gwajin?
Shi ne nika ce maka so uku.
So uku. To ita ka ce ita ce zahi ta ji?
Shi ne sai na ce to tun da kin ce zahi kika ji, bari in bari ga ke ji ciwo a samu matsala. Shi ne sai na ƙyale ta. To shi ne sai ta min bayani ranar ne in na tambaye ta, ta ce za su je asibiti a abin ga a gwajinta. Shi ne sai ta ce an ce in dai wani namiji ya taɓa taɓinta ta faɗi gaskiya. Shi ne sai ta ce eh, ni na taɓa taɓinta. Shi a gaskiyar maganar da na sani.
To yanzu ciki ne ta yi ko kuma me ko kuma wani abu ta kamu da shi?
Ba ta yi ciki ba. Kawai dai zazzaɓinta ne an ka ce wanda ta saba yi shi ne ya kaɗan taso mata irin da daddare haka, tana firgici, tana ɗan zabure-zabure.
To akwai wani alƙawari da kun kai na auren juna?
A gaskiya ni dai na yi magana ina son ta, amma ban ga babanta ba, mun ka kai ƙarshen magana da shi.
Sai ga wanga sharrin shaiɗan ya ɗin ya gitta mana tsakaninmu.
To shirin sheɗan, baka san cewa a ƙila sheɗan tsakanin a addinance, kamar kai dai musulmi ne ko?
Ƙwarai ne.
To baka san cewa a addinance an hana ma tsakanin namiji da mace su keɓanta ba? Hmm?
To gaskiya ban sani ba tsakanin da Allah.
To yanzu ya magana shirin aurenta?
To wannan
Kana aurenta yanzu?
Wannan gaskiya ni ban da kuɗi, in dai za a aura min ni lahiya lau ina iya auren ta. Lahiya lau insha
Ban gane baka da kuɗi ba.
Bi ma'ana yanzu abin da aka gare ni ga hannu ƙasa hili ɗaya ne garan. Ina ɗan aikin kilinik, ina son in zagaye shi in samu ko ɗaki guda ne in yi abin ga.
To an taɓa aure babu kuɗi?
Eh, ai duk abin da kaka so an ce sai ka saniya ka matsa Allah zai baka.
To ya an kai kai da kasancewa baka da niyyar aure har ka zo ka kusanci ɗaya wani?
To ka san akwai ƙaddarori, sannan kuma ni dai tsakanin da Allah da farko na kasanta shirin shaiɗan ne ya gitta mana. Ba wai da ina son ta ba ne don in ɓata mata rayuwa, tsakanin da Allah.
Allah ya sa mu dace.
Binta Muhammad.
Shekarun ki nawa?
14.
Ga wannan bawan Allah wanda an ka zo da shi a wannan ofis namu. Me ya tsakanin ki da shi ya?
Cewa yana so na. Sai an ka ce mashi ban da lahiya. An ka ce mai ban da lahiya, sai ya tare ni in za ni talla sai ya kira ni.
Me kika sayawa?
Goro. Sai in ni zo sai ya ce in shiga ɗaki na, in ni shiga sai ya ce in ɗebe rigata ya shafa min sabon rai ya min addu'a. Na aza haka nan ɗai zai min. Sai ya ce wai in ɗebe wando na ya gani in mahaihuwata na yi. Sai in ce gaskiya ni ban taɓa ganin haka ba. Sai ya ce dan Allah in ɗebe ya gani. Sai in ɗebe, sai ya sa in ce zahi nika ji ban so. Sai in aza kuka ya ce babu zahi, hala ni ban jin daɗi. In ce i ni ban jin daɗi. Sannan ya ƙyale ni.
So nawa yana maki hakan ne?
So uku.
To da yamma na farko kin ji zahi ko baki ji zahi ba?
Na ji zahi.
To da kin ka zo za ki yi ihu ne sai ya ɗebe?
I, sai ya ɗebe.
To daga nan to ya an kai kuma kin ƙara dawowa?
Cewa ya yi in zo. Sai na zo an daɗe bai ƙara yi ba. Sai na ƙara zuwa sai ya ce zai in ce gaskiya tahiya ta zan yi. Sai na yi zuciya zan tahiya ta, sai ya ce in taho bai sawa. Sai da an ka kwana biyu ya ƙara sawa.
Dama akwai lokutan da kika za a iyaka sai ya shaha maki abubuwan da zai Da mi da mi ya shaha maki?
I. Sabon rance, sai ya min addu'a.
To in ya shaha maki sabon raɗin me kika ji?
Ban jin komi.
A wacce rashin lafiya ce kike da ita?
Ciwon ƙwaƙwalwa.
To in ya shaha maki sabon raɗin, ina ka shaha maki sabon raɗin?
Ga nono na, ga kunkuru na.
To in ya shaha maki akwai wani abu da kika ji?
A'a, ban jin zahi.
Ma'ana a da kunkurun ki da nan mamanki a ciwo suka maki ne ko dai?
A'a.
To ita addu'ar da yake maki, addu'a mece ce ka ce haka maki?
Bin min addu'a cewa da yayi yana min, ban ji, cikin zuciya yaka min.
To kullum kin ka zo kafin ya ƙara yi maki, a so nawa ya ka zuwa wurin ki yana shaha maki sabon rab ɗin, sannan kuma yana maki addu'ar da ce rai?
Sai ana kwana biyu ban tai ba. Sai na ƙara zuwa sai ya shafa min ya min addu'a sai in tahiya ta.
To sai na biyu me ya kasance?
Sai na biyu da ya ce in tsaya ya sa min, ni ce gaskiya ban tsayawa. Ya ta bani hankuri in tsaya, sai ni tsaya. Tun nan ban ƙara dawowa ba.
To na uku ɗin ha?
Na uku ɗin da na shiga in yi hitsari gidansu. Sai na gan shi ƙofar ɗaki zaune, wanai na nan. Sai na ba shi goro ya riƙe min in shiga in yi hitsari wurin da almajirai ka yi. Sai wanai ya hito gida ya ce ke ba ki shiga cikin gida ki yi hitsari? Sai ni ce to bari in shiga. Da Da na shiga sai ya ce wa nai ya fito, ya ce kai mi aggamonka da wagga yarinyar? Sai ya ce wai so na ya kai. Sai ya ce kai wagga yarinyar ƴar ƙarama da ita zaka cewa kana son ta, ko kunya ba ka ji. Sai ya tahiya ta ya ƙyale shi, ya ce ni ma in tahiya ta. Sai ya kira ni ya ɗauki goro na. Ya ce in zo mu yi, ni ce ba ni goro na ba, wanka ya ce dan ba ka jin kunya ba, ƙarama da ni zaka cewa kana so na. Ya ce in dai zo mu yi, ni ce a'a gaskiya. Ya ce in dai zo mu yi, ya bani gari. Ni zo. Da ni zo mun ka yi, sai ni tahiya ta, ni ce ka yanzu tun da wanka ya mana magana ya ce baka san kunya ba za ka aure na ba, in ƙara zuwa. Shikenan na bar zuwa. Sai da ya ƙara ganina shekaran jiya ya tare ni ke zo, ni ƙi zuwa. Sai ni ce bari dai in tai in gaya mai abin da innata ta ce. Ni gaya mai, ni ce kai an ce sai an kai ka wurin 'yan sanda tun da ka cuce ni. Ya ce ai dai ba shi ya cuce ni ba, ni na kawo kaina tunda ba shi ya kawo ni ba. Ni ce ai inda baka kira ni ba ban zuwa.
Wani irin gari ya baki?
Garin rogo.
Dama ko da kin ka juri na yawa kika ji?
A'a.
Yana baki kuɗi ne?
I, daga 100 sai 200 ya ban.
Duk kin ka shiga ɗaki ne sai ya baki 100 ko 200?
A'a, wata ran bai bani.
Wata ran kuma yana baki?
I.
Yanzu me kika so a yi da kun ka zo nan?
Ni dai na bari a mana hukunci, daga yanzu na bari.
To Allah ya sa mu dace.
Jamila Bello.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 35.
Ya kuke da wannan yarinya?
Ni ina matsayin mahaifiyarta.
Matsayi ko kuma?
Ni mahaifiyarta ce.
Ya aka kin ka gano abin da ke faruwa tsakanin wannan ɗaya taki da kuma wannan matashi?
Saboda yanda ni santa ga da yanzu ba haka nan ni santa ba, wasu abubuwa sun canza, shine ni tambaye ta taka gaya mini.
Kamar da Me da kin ka ga ya canza?
Dangance da yanayin tahiyarta da zamanta, da irin in tana tahiya tana yin ta ba daidai ba. Kuma wurin zama in za ta zauna mamakin ta zauna tsakiya sai ta zauna karkace. Sai ina ce mata halan ba ta da lahiya. Taka gaya ma ai wannan wanda ya zo wurina ya ce yana son ta, to shi ne yanzu yana mata addu'a yana shaha mata sabarar. Daga nan ne ya ce mata to ta bari ta yadda da shi. To shi ne sun ka haɗu tare da shi da ita yana iskanci da ita.
Ita wacce rashin lafiya ta fama da ita?
Tana da matsalar ƙwaƙwalwa.
To sanadiyyar ta ce kenan amfani da wannan damar shi to likita ne ko kuma malami ne na addini?
Malami dai ne na addini, don har yana karantar da ɗalibai haka yara ƙanana.
Ita tana daga cikin wanda yake karantarwa?
A'a, ba ma makarantar take ba. Ya dai ce ne yana son ta amma zai taimaka mata, don har wuri na zo ni ce mai to ba ta da lahiya. Ya ce ba matsala, in dan rashin lahiya zai taimaka mata. Sai ga ya ce mata in yana mata haka nan yana mata addu'a to rashin lahiyar ta ba ta tashi ko da za su yi aure ne. Yadda yaka gaya mata can niya.
To bayan da ya fara mata wannan abu, kun fara ganin sauƙin rashin lafiyar da take fama da ita?
A'a, ba abin da ya sai abin da ya ƙaru.
Ita bayan ta faɗi miki, bayan kin fahimci rayuwarta ta canza, da kin ka diba kin ga alamar ya ɓata mata rayuwa?
Eh. Gaskiya ga alama ya ɓata mata rayuwa.
To gashi kun zo a wannan ofis. Me kuke so ita wannan ƙungiya ta?
Gaskiya ina son ta taimaka muna da ta ansan muna ƴancin mu na matsayinta, tana matsayin ɗiya mace, cewa an ci zarafinta, ya mata zamba cikin aminci, a matsayin ba ta da lafiya zai taimaka mata da addu'a, ya lalata mata rayuwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum. Ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sulaiman Stajen yau.
Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya kimanin shekaru 14, wadda mahaifinta ta kawo koke akan cewa wani wanda har ma ana iya kira ne malamin addini ya zo ya yaudare ta da sunan zai aure ta a kasancewar ba ta da lafiya, kuma ya zo zai yi amfani, ya ce zai yi mata magani, wanda ta hanyar yi mata maganin ya yi amfani da dama ta lalata mata rayuwa.
To,
Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
Ai magana cewa zai aure ta, wannan dama yaudara ne. Kusan shi kai ne ga tsari na jihar Zamfara, ko kuma in ce ga tsari na ɗan cikin garin Gusau, ai bai isa aure balle ma ta yarinyar. Wanda yake bai da aikin yi na farko, wanda bai da aikin ya za a yi aure? Na biyu, bai da sana'a, bai da wata hanya da kuɗi ka shigo shi, wanda a cikin wannan ya za a yi aure? Kana ya ce yana karantarwa wata makaranta ta Islamiyya, kuma bai zan malami ba, har yanzu ba malami ba ne. Kaga wannan yaudara ce dama ya zo da ita. Kuma ko da ma ya isa aure, ya mallaki hankalin shi, yana da sana'a yi, ita yarinya ai yar ƙaramar yarinya ce, bata isa aure wata yarinya. Illa dai salo ne ya zo ma uwayenta shi na yaudara. Na biyu, ko da ta isa aure, na uku amin, ita ai ba ta da hankali, tana da fama da matsalar ciwon ƙwaƙwalwa. Kaga magani aka nema mata, kuma wannan ciwon koyaushe yana iya kawar ma mutum da hankali wanda adda shi, ko kuma ya rasa ma me yake yi. So wannan dai yaudara ce da ma zo da ta kai tsaye. Kuma shi al'amari na Allah wato sauƙi gare. Yanzu gashi hannunmu, kuma gashi gabanmu, kuma gashi take su ma sun ka zo da shi, ba wa ma mu mun ka aika an ka da shi ba, tare sun ka zo. Lokacin ta bayyana mahaifi haka, sai ta nemi ina yake, aka zo aka yi bayani, ya ce ya yi so uku wai hunce ta yake yana sha mata sabon rab, cewa magani ne yake mata da sabon rab, kuma sai ya ɗan rago ga zakari ne gaba gare ta. Kaga na aka samu matsala. So irin wannan matsala wato ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramar fitina ba ce, ba ƙaramin abun tashin hankali ba ne. Yanzu yau kwana 2 irin wannan kes kaga kusan guda uku hannunmu ko guda huɗu. To idan za a tafiya ana yin haka, ana sharewa ko ana ajiyewa ko ana ƙyalewa, kaga abun zai ta ƙaruwa. So insha Allah yanzu za mu gabatar da shi a ofishin State CID, inda ake binciken maye-mayen laifuka ire-iren wa'annan, don a ci gaba da bincike. Kuma za mu bi daga wajen, za mu bi zuwa kotu don mu tabbatar da cewa an hukunta wannan matsala in Allah ya yarda. Kuma wannan ofis namu babu dare babu rana, ba mijin gajiyawa. Duk wani mutumin da ya samu kai ne ko familin shi ko ahalin shi wannan matsala, to ya garzaya zo wajen mu kai tsaye, da a ta lalabe labe a ta inda bai dace ba a ɓata matsalar. Kai tsaye za mu tura ta CID inda a daidai a binciki matsalar. Kuma mataki na farko shine za a garzaya zuwa asibiti don a yi awo, a tabbatar da an tabbatar da matsalar, don mutum ya samu taimako zuwa kotu. Don wannan awon shi ka taimaka ma wanda an kai ma wannan illa ko wanda an kai ma wannan laihi, an yi cikin gaggawa zuwa kotu, suna ɗaya daga cikin evidence, shaida wadda ake gabatarwa, shine result na likita, ana fara gabatar da shi a matsayin shaida ta farko a gaban kotu in Allah yadda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755. Kuma muna godiya bisa ga ƙasashen duniya da suke ba mu tallafi a wannan ofis na shawarori, taimako, agaji da kuma ba mu gudunmuwa ta kowane hauzi. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.